Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
نعم.
يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، فلتضع في بنظرة تأتي لنا بالظفر.
الخامس.
Na biyar.
تقوى الله في حال الطلاق.
Tsoron Allah a lokacin saki yana taimakawa 'ya'ya su biyayya.
نعم. فعلى الوالدين.
A bisa iyaye biyu.
إن لم يقدر بينهما وفاق.
Idan dacewa ba ta kaddaru ba tsakaninsu su zauna lafiya.
وحصل بينهما الطلاق.
Har saki ya zo ya shiga tsakaninsu.
أن يوصى كل واحد منهما الأولاد.
Kowane ɗaya daga cikinsu ya yi wa wato ‘ya'ya wasiya.
ببر الآخر.
Da bin ɗaya. Kaka ga babanka ya sake ni, to ka dinga bin sa, abin da yake so ka yi masa. In ka saba masa, kar ka gaba na gidan nan, to duk abin da ya same ka ba ruwana. Yawwa, shi kuma baban ya yi musu nasiha 'ya'yan, ya ce to Allah ya kawo ƙarshen zamanmu da babu ku, dama komai da ƙaddara, iya zaman da aka ɗeba mana kenan. Baƙinta nake ba na sake ta, lokacin rabuwa ne izo, kuma ba wani abu taimun da ba zan iya ɗauka ba, ba komai ba, lokaci ne. Ku dinga bin ta kuna girmama ta, ba wani abu taimun ba. Kamar rai ne, aure kamar rai ne, in ajali ya cika ana zama, to haka aure yake. Ko ana zaune ana jin daɗi ko ba a jin daɗi, da ajalin aure ya cika kawai sai rabuwa. Saboda haka rabuwa ba faɗa ba ne, rabuwa ba musiba ba ne, ba gaba ba ne, ba irin na 'yan boko ba don an sake ta ta je ta ɗauko bindiga na me. Wani ya ce matarsa ta ɗau bindiga, na ce to sai ka ce mata ka je. Wallahi shi kenan, da Allah ki haƙuri ki dawo, dama ta saki ɗaya ne. Abin da zai tafi da mutum daga duniyan nan ba sai dole kai haƙuri a kansa ba, ko ba lada. To kowane nasiha.
Na'am.
Kada yara su damu su ji haushin ubansu ya saki babarsu, ko kuma ta ce sai ya sake ta, ita ba ta gaji da zaman gidan nan, ta ɗeba ita sai ta ɗeba kayanta ta bar gidan nan. In kai ɗan halin ne, yaran sun gani sun sani cewa uwar ce ta ƙi zama da ubansu. Idan rabuwar ta yi, yaran su ce za su fushi da uwar ko su ƙi zuwa gurin da take. Ba baba ita ta kori kanta ba, dalla ka rabu da ita, Sabitu kawai ƙyale ta. A a a a, kar a yi haka. Sai uba ya gaya musu, maza ku je ku gaishe ta, ku dinga zuwa, ku dinga girmama ta, ku nemi albarkarta. In kuka sake ranta ya ɓaci, wallahi za ku sha wahalar duniya, ku daina ganin ba ta gidan nan. To kowanne ya kowa ya wasiya.
Na'am.
To sai a rabu a aure da uwa da uba ba sa tare. Idan an samu tarbiyya mai kyau, an ba yaran nan wasiya na riko da juna da ba kowanne haƙƙinsa, sai su rayu lafiya, su samu alkhairi. Duk da dai cewa an samu rabuwa aure ba daɗi, yara ba sa samun cikakkiyar lafiya, ba sa samun nutsuwa, shi sa ake haƙuri. Abin da za ki yi, ki bar 'ya'yanki a gida ko me ki haƙura. In wata kafiya ce ko wani shaidani ne ko wata shaidaniya ce take zuwa bayan kin samu 'yan yara a gidan nan ɗaya ko biyu, to ki haƙuri, ko me kakki yadda a rabu, ki yi ƙoƙari ki taya Allah kiyayewa. Saboda shi sakin aure, musamman a ce yara ƙanana, to ko yara babba ne ko manya ne, akwai wani ciwo da yake kama 'ya'ya idan iyayensu ba sa tare, ba mutuwa ba, a ce an rabu, to akwai wani ciwo a tare da su, likita baya ganin sa, su kuma suke jin abin ba za su iya cewa gashi ba, na rashin jin daɗi, baba da mama ba sa tare, akwai wata matsala. Shine in yara ƙanana ne sai ka ga dandanan sun lalace. Wannan ciwon shi yake bayuwa ka ga yaro ƙanƙani uwarsa ba ta gida, ya zama duk tsarin da za a yi masa, duk kiyayewar da za a yi a sa shi karatu ya ƙi.
Kuma duk yadda za ka yi ka matsa ka tsere yaran sai sun yi abin da bai kamata ba, wannan sai an duba an ce Allah sarki dan uwansu ba ta gidan ne, wannan ciwon ne ya same su. Shi sa ake so a yi haƙuri. Allah ka gyara.
آمين.
Ka gyara mana.
آمين.
Na'am.
وألا يقوم كل واحد منهما بتأليب الأولاد على الآخر.
Kada kowanne ya tashi da ƙillata ɗaya a cikin 'ya'yansu a kan ɗayan.
نعم. نعم، لأن الأولاد
Don kada mutum ya zo ya dinga ai uwarka ba ta da mutunci, haɓa na sha wahala da uwarka, ka gani ba daɗi, uwarkan nan ta wahalar da ni, ai da na sake ta na ji daɗi. To shi yaron wannan kalmomin ba za su ba wa uban mutunci ba, kuma ba za su sa ya so uban ba, sai dai kawai ya shiga wata halara ne da an fi ƙarfinsa, amma ba zai daɗi ba. Don haka kar ka yadda ka ce uwar yaro ba ta da mutunci, ba kyau. Ko kuma a sake ki ke kuma ciwon sakin nan, ciwon sakin nan ko 'ya'yan su zo ki ina uban kuma mara mutunci. To tun da ya sake gida ma ba sakin furta bai da mutunci, ki ma yi shiru kawai, kake ɓata wa 'ya'yanki rai. Allah ka kiyaye.
آمين. لأن الأولاد
Domin haƙiƙa su 'ya'yaye
إذا ألقوا العقوق
idan suka haɗu da saɓawa ta iyaye,
صار الوالدان دهية لذلك.
Na?
صار الوالدان
Sai wato iyaye su biyu su zamanto
ضحية لذلك.
wato su ne masu ainihin wanzarwa da wancananka.
فشقوا وأشقوا الأولاد.
Sai su tsiyata iyayen, kuma 'ya'yayen ma su zama so ba sun tsiyata, sun samu matsala kenan.
نعم.
Da 'ya'ya sun tarwatse sun lalace, to baƙin ciki da damuwa da za ta samu iyayen, to kuma tsiya ta samu 'ya'yan, kuma su kuma damuwa ta samu uwar da uban ko ina suke.
نعم.
Wasu haka za a rabu kaca-kaca, a watsar da 'ya'yan su lalace su tambaɗe, ba su da shawara da juna, ba sa haɗuwa, ana da fushi shekara da shekaru. Sai an kama ɗan an kai shi wani waje ya yi wata ɓanna gagaruma ya zama ɗan daba, ƙarshen ta sai a nan za su haɗu ya je ta je. Ina fa'idar wannan?
نعم.
To.
نعم. السادس.
Na shida.
صلاح الآباء.
Gyaruwar iyaye, aba'i iyaye.
نعم. فصلاحهم
Gyaruwar iyaye
سبب لصلاح أبنائهم.
yana mai nasuwa zuwa gyaruwar 'ya'yayensu.
وبرهم بهم.
Kuma yana sabbaba samun yin biyayya gare su.
نعم. السابع.
Na bakwai.
التواسي بالبر.
Da haka idan mutum yana son 'ya'ya masu kyau, to ya zama gyararre na tsatse, ka kallafa wa kanka bin Allah da manzon Allah, ka wajabta wa kanka cin haram halal, ka nisanci haram.
نعم.
Kar ka yadda ɗanka kuma ya zo ya dinga cin abubuwa na haram ko na shubha ta ka zama mutumin kirki kenan. Wannan abin zai na sai zuwa 'ya'yansu zama masu kirki. Amma in dai ba a kula da wannan ba, to nan gaba yaranka duk a halin da ka sun jefa ka ko ka same su a ciki, kada ka yi mamaki, kar ka zargi kowa sai kanka. Don kar ka je ka shagala da yin abin da ka ga dama, sannan yaranka a ce an samu sun girma sun zama cikakkun la'anannun 'yan daba, ka dinga tunanin makiya ne suka sa maka hannu. A'a, hannunka ne na tuntuni na cin haram. Ka ci haram ne, ka ba su haram, baka bi Allah ba, baka yi salati ba, baka yi mutunci ba. Abin duk yana nan yana dawowa cikin 'ya'yanka. Shi sa duk wanda ya san yana da ya ko kuma yana so Allah ya bashi ɗa, tuntun ake baka ji an ce a nema wa uwa, a nema wa 'ya'ya uwa tun kafin haihuwa ta zo ba? Ko baka ganin addu'o'in magabata kai duk kafin ma tun wali bai ma isa aure ba yake addu'a Allah ya bashi 'ya'ya na ƙwarai. Saboda in aka samu matsala fa, in dai aka samu matsala fa, rayuwa gaba ɗaya ta zama ba daɗi. Allah ka kiyaye.
آمين.
السابع.
Na bakwai.
التواسي بالبر.
Yin wasici ga da alheri da biyayya ga 'ya'ya.
نعم، وذلك بتشجيع البررة.
Wancananka. Nan.
نعم، بتشجيع البررة.
Da wato ainihin ƙarfafa wa masu biyayya yin biyayyar, a ƙarfafe su.
نعم، وتذكيرهم بفضائل البر.
Da kuma zakarar da su da wa'azantar da su da faralar biyayya.
نعم، ونصح الآقين.
Da kuma yin nasiha ga masu saɓawa a cikinsu.
وتذكيرهم بأواقب العقوق.
Da kuma yi musu nasiha da ƙarshe na masu saɓawa.
نعم.
Kuma sai iyaye mata sun tsaya sosai, su suke da kaso 80% a cikin wannan.
نعم.
Uwa ta tsaya ta tabbatar da abin da uba yake so, ta ɗora ɗa a kai, kar ta nemi ɗan ya ji daɗi ko ransa ya kyau. Dan mafi yawa matsalar daga mata ne. Sai ka samu mace ita tana shakkan ma ɗan da ta haifa ko ‘yar da ta haifa ta gaya mata ko ta hana ta ko ta sata, sai a ce sai uba, saboda shi yanzu zai jibge mutum. Ga gani to abin da yaro ya nuna sai shi yake so, sai shi yake so, to kar a bashi, a hana shi, don ya tashi da tarbiyya mai kyau ta ya so abin da manyansa suka ce ci wannan to ci wannan. Baba musiba ta kawo mu, kaga yaro kankani ya ce wai baya cin abu kaza, sai uwarsa kuma ta tashi ta nemo masa wani abin ta bashi ya ci, kuma yayyansa wannan abin suka ci. Ba a nemi alheri ba, akwai matsala. Ba a nemi alheri ba, akwai matsala. Wani ma so ɗaya za a yi an gama tarwatsewa. To dole mata su tsaya, domin shi Allah tsarinsa ne ana dai gani. Ko mata su shirya su gyara su samu jin daɗi nan gaba, ko kuma su yi abin da suka ga dama, iya abin da uba ya yi ya gaji shi kenan ya bar ku da Allah. Kuma an san al'ada Allah dama mafi yawan mu nan nahiyar tamu mazan ne suka fi tafiya su bar matan. Tuwon da kika tuka shi za ku cike da 'ya'yan, ko na daɗi ko na wuya. Shi sa ake so a tsaya tsayin daka a ga an ɗora su akan tarba ta daidai, kuma a tsaya a taya uban, uban ya gamsu, ya yarda, ya nutsu da ke akan cewar kai wance tana tsaye akan yaran nan, tana taimakawa akan tarbiyyarsu, shikenan kin haye. Amma har kika bari baba ya ce kai na fahimci kina lalata min yara, to sunanki a kabara huɗu ta tabbata a kanki. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah kin mace sai baya nan zaki ga jaza'in wannan kalmar. Allah ka kiyaye mu.
آمين. نعم. الثامن.
Na takwas.
إعانة الأولاد على البر.
Tasar da wato sabar da yayaye akan biyayya.
نعم، وذلك بأن ينبئس الآباء إلى إعانة أولادهم على البر.
Wancananka. Shine wato iyaye su dinga yunƙurar da tasar da 'ya'yansu akan taimaka musu akan aiki na biyayya.
نعم، وذلك
Wancananka.
بتشجيعهم.
Da ƙarfafa su.
وشكرهم.
Da kuma yi musu godiya, wane mun gode.
والدعاء عليهم.
Allah ya ƙara ma buɗi, wane ka yi hidima, wane mun ji daɗi.
نعم.
A daɗa tsayawa a ci gaba dai.
نعم، والدعاء لهم.
In kuma ka san wawa ne yaron, ka ce ka yi hidima mun ji daɗi zai daina. Ce kan ce kai ka kawo nama da zuwa da Allah gobe ba kai ƙoƙari. Dan wani wawan kana ce maka naman nan da yawa wannan abu mai za gobe kawai ya dake kenan. To an ka san yaronka shaka tafi ne, to hidimar da kai kayi za mu yi maka addu'a ka ci gaba da yi, za a yi ma addu'a ka ci gaba da yi, gobe ma ka samu naman nan mai kyau ka kawo. Sai da sawa sai da korawa. Na'am.
نعم، أعرف بعض الآباء.
Ana sanar da ba'arin iyaye.
نعم، نعم، لا يطيق أولاده وأحفاد.
Na
أعرف بعض الآباء.
ina sanar da ba'arin iyaye.
نعم، لا يطيق أولاده وأحفاده أن يفارقوه طرفة عين.
Su zamanto suna nuna musu kada ya zama 'ya'yansu suna iya rabuwa da su da jikokinsu koda da kyautawar ido.
نعم.
أعرف بعض أعضاء.
A'a, ina sani ba'arin iyayen da 'ya'yan da jikokin ba sa iya rabuwa da su ma saboda biyayya da luzumtar su.
Na'am.
Ka gane?
نعم. طرفة عين.
Ko da ƙiftar ido.
حتى بعد أن تعدى المئة فهم يبرونه أعظم البر.
Har su shige 100, ‘ya'yayensu suna bin su, suna girmama su, suna kulawa da su, sun tsufa tun da ƙuruciya suke liƙe da iyayensu.
سبحان الله.
Kuma rabuwar fa da za a ce ko ɗarfata aini, wai ba lalle duk kana nan ba, ta iya yiwa uzuri zai faru ka tafi, amma duk inda za ka je hankalinka yana nan gurin iyayen.
نعم.
Kuma lokacin duk da za ka yi tunanin suna da buƙatar ka, duk inda kake ka yanke ka taho gurinsu. Har sai sun zo sun samu sun yi bacci sun huta. To kaga ka shiga cikin wanda baka rabuwa da su ɗarfata ainihin kenan.
نعم. ويتنافسون في خدمته.
Na su zama ‘ya'yan kuma suna yin munafasa cikin wato hidimar iyayen nasu.
بل ويتلذذون بذلك.
Bari ba dai suna masu jin daɗi da liƙewa da zama da hidima gurin iyayen nasu, ba irin hidimar dole nan ba ne, kamar mutum ya gaji kawai. Ko da kasuwa, lalla ka ɗauki wannan nan ɗaya ƙullun ka kai wajen hajiya. A'a. Wai mai ɗaukan kayan cefane ne da zai kai gida. In ya kai kuma zai zarce ya kai wa hajiya babar tasa kenan. Ya gaji. Eh, wannan ƙullun ka kai wa, ka ƙara, ka ƙara sa ka kai wa hajiya. Ka yi hankali mana.
نعم.
Ba don hajiya ba yi ƙullun. To.
نعم. ومن أعظم الأسباب.
Yana daga mafi girman sabubba.
الحاملة لهم على بر والديهم.
Mai sauƙaƙewa gare su a bisa biyayya iyayensu.
بعد توفيق الله.
Bayan dace wannan ta Ubangiji Allah.
أن ذلك الوالد.
Cewa wancananka ba walidin.
نعم. كان نعم المعين لهم على بره.
Madalla da uba mai taimako ga ɗa a bisa biyayya da yake gare shi, uban ne kisa yake taimakawa.
نعم. حيث
Shine nukuda ta takwas ɗin taimakawa iyaye ba.
نعم. حيث كان محبا لأولاده.
Yayin da shi ɗa uba yake zamowa mai soyayya ga 'ya'yansa.
كثير الدعاء لهم.
Mai yawan addu'a gare su.
حريصا على شكرهم.
Mai kuma kwaɗayi a bisa gode musu.
والثناء عليهم.
Da yabo a gare su.
وإدخال البرور على نفوسهم.
Da kuma shigar da farin ciki a bisa zukatansu.
ومناداتهم بأحب الأسماء إليهم.
Da kuma kiransu da su mafi suna da ya fi so. In dinga kiransu sunan da za ka kira ɗanka wanda kake so mai daɗi, ɗanka shi ma yana so, to yana taimakawa.
نعم. التاسع.
Kar ka dinga kiran ɗanka kasko. Nan da akwai wani da na je yana ɗansa kai kasko, na ce a'a. Dama da aka rada suna kasko aka sa mai a'a. Ai saboda sunan baban babarsa ne shine ake rana shi, amma a rasa rufa wadda za a yi masa sai kasko. Kaga ba daɗi. Suna mai kyau za ka kirawo shi, zai tasiri.
نعم.
Wani sunan ma da suke ta sawa ban sani ba ko an gyara, za ka ji kamar ashar ashar. Ce sa wai bura ubiya. Wallahi mun yi wannan, ina jin cewa wajejen ku ne ko? Nan garin sai Allah. Mutum in kawai ya ƙawata abu shi kenan, ba ruwansa da shari'a, ba ruwansa da ilimi, ba ruwansa da ya kamata. Kai man magana kawai ya ce wannan sunan wani suna ne mai daraja. Wani ma da aka ce wannan suna ai bai kamata ba, ya ce ya za ka ji malamin su ya ce yana nan a cikin sarmaƙandi. Kai Allah ka kiyaye. To sunaye masu kyau, sunayen bayin Allah, wanda kai kanka za ka ji ka faɗi sunan ɗan ka ji daɗi, don wani sunan babban waliyi ne, ko sunan wani babban kakanka ne mai daraja, ko sunan baba ne, ko sunan wani malami ne naka. Wannan rayuwa da mutanen zamaninsa sun masa shaida daban Allah.
To kaga ai kai ma abin zai fi maka daɗi.
Na'am. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Salati goma.
Salati goma ga Annabi.